Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishin mijina kashi na shida. Ba ita bace ba, asali ma wai bata ƙasar nan wata 8 kenan. Abin da ya ɗaura min kai ɗaya ne, idan ba ita bace ba wace ce? Ko da ce wane ne? Ba na jin akwai namijin da zai zauna yin wannan shirman. Sai dai mace, macen ma kuma wacce ta san ka ta san tarayyar ka da hura. Haka ne zan sa min tracking ɗin number ɗin sai na gano ko wace ce ke neman ƙulla min irin wannan sharrin. A taƙaice kurin na ce Allah ya kyauta. Iyakar abin da zaki ce kenan? Kamar ma abin da bai daɗa ki da ƙasa ba kenan. Kina ji fa shirin da ake ƙoƙarin ƙulla mu amma ke ko a jikinki. Ban dai tanka masa ba, na dai ce uhum. Ya girgiza kai na faɗin. Bai yarda da wannan yanayin naki ba, kwata kwata ma ban yarda Zubi bace ba, zaune a gefe na ba. Zubi ta mai so na da gudun ɓacin raina a ko ina, kuma tana tsaya min don tabbatar da farin ciki na. Ko da a ce ta san ni ne bani da gaskiya. Still ban ce mai komai ba, na share shi. Wato maza wasu ba ƙananan ƴan rainin hammata ba ne. Wallahi ni kaɗai na san me ke a raina, ba zai kuma gane ba. Ya bar ni ji da abin da ke raina, a'a shi damuwar shi kawai ita ce damuwa. Har muka ƙarasa gida bai daina mita ba. Mai gadi ya buɗe mana muka shiga, yana fakin na sungumi jikata zan fice. Na ga ledar magunguna na, ni sai lokacin ma na tuna da ƙaryar ciwon ƙafa da na mishi wallahi. Na riƙe leda a hannuna ina faɗin bari in shiga ciki sai ka shigo. Yayi sagale yana kallo na har gaba na dawo baya ina faɗin. Afuwan na manta fa sai ka ƙara fita waje gaskiya, dan gidan nan ba mu da sauran kuɓewa ɗanya, kuma zuma ma bata fi spoon biyu ba. Idan waro ido kaɗai yana faɗin really? Ai akwai madara ko? Na gyaɗa kai ya ce ka gama tare aljanna komai zamzam, bara a min afuwa dan watsa ruwa tukunna, gaskiya yau sai mun sha maliya. Na ɗi murmushi kurin na ciki yayi saurin fitowa shi ma yana faɗin jira ni mana hajjiyar daɗi. Hajjiyar daɗi na maimaita sunan ina jinjina ƙarfin halin maza. Su dai akwai ina a komai kansu suka sani. Koyaushe Zabir zai mun kara wata rana ya nuna cewa ya san ina mishi kawaici. A zamana da shi babu abin da zan ce na wanda bana jin daɗi. Daidai gwargwado yana kyautata mani. Inda baya iya control ɗin kansa ne a harkar 'yan mata da jefa kanshi, duk da abin na min ciwo, amma gudun ɓata mishi rai ko ji a ran shi bai kyauta min ba yasa nake basarwa in danne kamar abin bai ɗaɗa ranar da ƙasa ba. Ina jin shi yana ta neman hanyar da zai faɗa min yadda suka yi da Fatiha, na kaucewa magana dan ba ta da amfani a gona kwata-kwata. Shi ya je ya ganta ya ce yana son ta. Na kuma taya shi son ta da kyautata mata, yanzu ya ce ya fasa, ba zan taya shi mai tsani 'yar mutane ba akan wani dalili na daban ba. Akwai na rayuwa, komai zaki aikata ki dinga adalci, kada son kai ya sa ki kulle idanunki daga ganin gaskiya. Fatiha ta faɗo min a rai da yadda na hango mutane a kan ta tsaye. Kowane hali take ciki yanzu, duk rawar kan da firgita da jiji da kai da yadda ta sai zuciyar Jabir da shagwaba da yarinyar da yarintarta, hakan bai saka ya gurza mata ɗanyen aikinsa na maza ba. Iri-iri ya broken heart ɗin 'yar mutane. Wata zuciyar na faɗa min ina ruwanki, aiki gaba ta kai ki yanzu aiki a huta da bakin cikin rawar kafar Jabir. Na yi saurin girgiza kaina. Bana jin Jabir zai bar ni a huta. Abu ne mai sauƙi an jima kaɗan ya fita ya kuma yin wata budurwa. Na san son ɓata a jinin jikin maza yake, amma me yasa na Jabir yayi yawa ne? Idan ya tashi kuma baya duba wacce ta dace sam, shi dai in kin mishi kawai kin mishi. Anya akwai namiji irin Jabir kuwa? Mr. Tenka na ji ya faɗa yana taɓa hannuna. A gaba na ɗan sauke ajiyar zuciya ina duban shi riƙe ƙugu kamar wani mace yana faɗa. Tunanin me yake ina ta magana shiru, na ɗan girgiza kaina kurum. Kada ki ci mutane abin da ya faru kike. A no. Kar mu ya karki ki rufa ma asiri, kada ki bata min da ran yau da wannan yanayin naki. Ki haƙuri duk da ni na sasa hakan gashi kuma an tsoma ki a ciki. In bata miki rai sun wa kansu da sun san da ce sun sai da ke son su tun kafin su shigo da sun kyautata miki iya ƙarfin su, amma kowace burin ta raba ni da wani abu mai muhimmanci da ya haɗa ni da ke. This my fault Zubaida, ki yafe min. Na zuba mishi ido kuma ina ji yadda yake ta wani so ya wanke kanshi. Oh maza a gaishe ku wallahi da daɗin baki. Ba na son magana ta tsawo, haka ya saka kurum na miƙe. Na riƙe hannun shi ina jin wasu hawaye da ban san ko na me ba. Na taro mu a gurbin idanu ba. Tsoro nake ji Jabir, zuciyata zafi take, maimakon ta wani ɓangare in ji daɗi idan ka rabu da mace. A'a ni zuciyata zafi take min. Tun kana samun wacce ta dace da kai da kuma ni, wata rana ina gudun ka ɗauko wacce duk ta fi su da addanci. Dan Allah Jabir ka natsu. Kai ba yaro ba ne ba. Kaga dai bai dace a ce kana ɓata kanka a gunsu da rashin haƙurinka da rashin bincikenka ba. Don Allah ka tsaye da hankalinka waje ɗaya. Ka san ina son ka, ina son farin cikin ka. Gurin ɓata maka yasa nake ƙoƙarin son duk abin da ka ɗauko ka nuna min ka ce kana son sa. Don Allah na naɗe hannuwa na waje ɗaya. Jabir ka natsu, haka nan ka dinga sanin wa ya dace ka furtawa kalmar soyayya. Ya rungumo ni a jikin shi yana faɗin it's okay, kar ki damu. Dan ke da yaran mu nake ba zan ɗauko wacce za ta zo ta wulaƙanta ki ko ta musguna miki ba Zubaida. Hakan ba zan ɗauko wacce za ta ji a ranta ta ci bilis ba idan ta cutar min da yara ba. Ba zan iya jure damuwarki ko ta yara na ba. Ki yi haƙuri kin ji ko? Amma ba zan daina rabuwa da kowace ko wace ce ta cross limit ɗinta ta tsallako ɓangaren ku ba. Ku ne farin ciki na. Kin ga ai babu amfanin da za ta mun idan har kuma ba za ta zame ku farin ciki ba ko?
Idan shafo gashin kaina yana faɗin, "Kar ki damu, akwai mata da yawa a cikin duniyar nan, ba zan gaji da lalube ba har sai na zaɓo wacce ta dace da shigowa cikin mu." Madadin in ji daɗi a raina dama da maganar da Jabir, a'a, sai na ji wani irin yanayi daga sai dai Jabir wani irin mutum ne. Sawun keke ba a gane gaban ka kenan. Ki saki ranki mana Hajja, dala ki dan min murmushi mana, wallahi bana son ganin wani yanayi a fuskar ki wanda ba farin ciki ba. Da ɗan yi murmushi kawai, ba wai dan ina jin yanayin murmushin ba. Yauwa, ko ke fa kin gani ba? Yunwa ma nake jola, tashi mu je mu shiga kicin mu dan girka wani abin kafin yaran nan su dawo. Na ɗaga kai sai kuma ya saurin girgiza kai na faɗin, "A'a, ko ma kwanta, barin girka mana abu mai ɗan sauƙi, idan yara sun dawo sai mu shirya mu duka mu fita. Yau a waje za mu ci abinci, ina fatan zai faranta miki." Na gyaɗa kai ina shafo sajen fuskar shi na ce, "Duk yanda ka ce yallaɓai." Haka ya dinga rawar kafa yana son ya ga ya saka ni na saki jikina, ni kan duk wannan ba wai burge ne yake yi ba. Dan ba zan zo in saki jikina ba ya fita ya kyallo wata ya sa zuciya ta buga ba, dan duk bayanin da ya gama min babu inda na ji ya ambaci ya daina kula mata. Ya zan shanta ke a zo a ci ni da yaki. Haka yau ne yana min barin kafa ne kam ban san kallon shi kurin nake ba. Kwata kwata farin cikin da yake da ya dace a ce na ji wallahi ban ji shi ba. Asali da haushi da bakin cikin wannan hali nashi na wuni. Har yara suka dawo daga islamiyya suka kintsa jikinsu muka fice, ba ni da wata walwala sai ƙoƙarin jana da fira yake yi na ki bashi haɗin kai. Da ya ga babu fuska dole ya ci gaba da hira da yaran shi. Dubai restaurant ya kai mu lokacin ana tashi shiga sallar magriba. Su ne suka bi shi masallaci da ke cikin restaurant din, ni da Aira kuma muka samu wani ɗan wuri muka yi. Na naɗe goshi na ƙasa na ƙasƙantar da kaina ga Ubangiji na, ina faɗa mishi kuka na da damuwata. Sai lokacin da zuciyata ta ɗan saki ɓacin rai ya ragu, amma duk da haka fuska na babu cikakken walwala. Yara na can suna wasa a inda aka tanada don wasan yara. Daga inda nake ina hangen yadda suke ta wasan su. Kwata-kwata ba su san me duniya ke ciki ba. Na ɗan lumshe idanuna ina tuno yarinta ta, ni ma sanda ina kamar su, sam ni ba ma da wata damuwa bare bakin cikin ɗa namiji. Amma yanzu ga matakin da nake rayuwar duk ta sauya zuwa wani bigire mai wuyar hawa. A hankali na ɗan fara ƙoƙarin buɗe idanuna, na jiyo ƙamshin turaren Jabir da ke kusa kusanto ni, ilai kuwa shi ɗin ne. Zuciyata ta wani irin dokawa, na ƙara wani idanuna don tabbatar da abin da idona ke gani a gabana. Ina ta ƙoƙarin kawar da idanuna, sai dai zuciyata ta kasa bani haɗin kaina. Na zura hannun shi da ke riƙe da jakar mata ido, daga bayan shi kuma mace ce a tsaye, sai dai na kasa tantance wace ce. Ya ƙaraso ya zauna gefe na yana faɗin, "Ƙaraso mana Hibba." Hibba sunan ya maimaita a ƙwaƙwalwata. Na doka tagumi ina kallon ikon Allah. Sai ta saurin sunna kai tana wasa da yatsun hannunta. Tana dai tsaye bata ƙaraso ba, sai lokacin ya matso kusa na, baki wangale yana faɗin, "Ƙaraso da ita mana Zubaida." Ya ɗan ɗaure mu na ɗan ɗaure mamaki ya kusa tura ni rami. Na dube shi ina jiran ƙarin bayani. Ya karya kai jiki na ta ɓarye ce, "Ƙanwar ki ce da ne gaman katari da ita yanzun nan. Nace ta zo ku gaisa, kin ga ta ƙara ta kasa ma ƙarasowa, baiwar Allah kunya ki ma take ji. Tashi da Allah ki je ki ƙaraso da ita, kada kafafunta su yi sanyi." Jikina a take ya ɗauki wani irin sanyi, na daskare a nan inda nake. Ko yatsa na kasa ɗagawa, na zurawa bakina da yake min bayani, na zura bakin da yake min bayani ido, ina kallon ɗagawar harshen shi. Ƙwaƙwalwa tana ƙoƙarin tuno min waye mijina, zuciya tana angiza ni akan in tashi in rufe su da duka shi da budurwar ta, sai dai sam na kasa matsowa ma. Idan ɓata yana faɗin, "Ba ta da laifi ita, asali ma bata san su Fatiha ba, bari haushin su ya shafe ki. Ki taimaka kar ki kunyata ni a gabanta idan na isa da ke, don Allah." Wani iri na ji a raina. Raina ya min na ji baki ɗaya babu daɗi. Na kaikaita duba na zuwa inda ya aje mata jakarta. A hankali na miƙe ba tare da na kalle shi ba, na fara takawa zuwa inda take tsaye. Idanuna duka na zuba a kanta. Ina ƙare mata kallo. A hankali na mata sallama, ta ɗago a zabure, sai kuma ta yi saurin mai da kanta ƙasa ba tare da na ce mata komai ba. Na kama hannunta ta ɗan turje tana sunne kai ƙasa. Na ɗan yi gyaran murya tana ɗago fuska, na sakar mata murmushi, sai ta ɗan langabar da kai. Ban ci mata komai ba, na ja hannunta muka taho inda yake zaune. Muna isowa ya zumbure miƙe baki a dashare, sai wani yage shi yake yi. Wani tururin bala'in kishi ya turnuƙo min zuciyata, kana kuma tana kitsa mani in hankaɗa mishi ita su yi baya su duka su zube. Sai na kasa aikata haka ɗin. Kujerar da nake kai wacce na tashi na nuna mata, na ce mata ta zauna. Tana wani ɗar da jiki, tana zama ta ɗauki jakarta, fuskar ta falfara. Na dubi Jabir na ce, "Bari mu ƙarasa gidan, kai ka zauna da ƙanwata, ka ji ko?" Ya ɗan dube ni. Ina ta danne zuciyata ina yaƙe, na langaɓe kai ina faɗin, "Yanayin nan dama da ku ya dace, bari tattara yaran sai mu wuce. In kun gama sai ka miƙa ta gida don ka tabbatar da gidan ko? Domin kada ta ba mu wrong address." Ne magana ido na kan shi da niyyar kafin ya ce wani abu. Sai karab ta ce, "La anti, ki ce bakin ku ɗaya, shi ma haka ya ce kafin mu ƙara suna. Amma anti babu damuwa, ku tafi.
Ga ki ga kuma na ji kina faɗin yara. Sai sannan na ji maganar yarinya, na dubi Jabir ɗin. Me take faɗa ne? Ashe ya riga da ya faɗa mata mu gaba za mu ita kuma sai ya kai ta gida. Da ɗan saurara ina jira in ji ya ce, "Ke me hakan?" Ga mamaki na kuwa sai na je yana faɗin, "Muradu Saliha kenan. Haka take da kyakkyawar zuciya, shi yasa muke tunani iri ɗaya a cikin zuciyoyinmu." Yana magana ya ciro kuɗi daga cikin wallet ɗin shi ya miƙo min. Ban kai karɓar kuɗin ba, ta sauri ta caɓe kuɗin daga hannun shi. Ya ko sakar mata kuɗin a hannunta yana duban ta. Sai ta sauri ta linke su a tafin hannunta tana murmushi, ta ɗan karkata kai tana faɗin, "Ba girman ka ba ne bayan labai, ni zan iya jira ka mai da su sai ka dawo. Kuɗin ai sun sa mana amfani, sun yawa a hawa NAPEP kawai." Take ido na ya ɗan fara ganin biji-biji jar uban can wata sabuwa na war ido na akan ta. Ta ɗan dube ni, ta kashe min ido ɗaya ta ce, "Ko ba haka ba ne ba, anti?" Wani za a nuna a bariki tabɗi jam, amma idan na bari ta ci bilis ai ta gama da ni tun a farkon tafiyar ma. Na gyaɗa kai ina murmushi ma ce, "Da gaskiya ki kam sun yawa, sai dai da yawan ne ba yawan ne abin dubawa ba. A'a, buƙata ki riƙe, na ga ke ma kamar kin fi ni buƙatar su ko?" Dan wani ido tana duban Jabir ko zai ce wani abu. Ban jira faɗar wani abu daga bakin ɗayan su ba, na zura hannuna a jakata na ƙirgo tanki, na kama hannunta na ɗora mata ina faɗin, "Ki ƙara da wannan, kiya saya turare expensive one." Na sakar mata kuɗin na jiya ina cewa Jabir, "Mun wuce, sai ka ƙara so." Ban aka dai sai ganta ne tsaye gabana. Na ɗan ja da baya kaɗan sai na raɓa gefen ta zan wuce, ko sai ta ja min mayafi na kafin ta roshi har ya sauka ƙasa. Aka ina ɗagowa na ɗauke ta da mari, za ta magana na kuma ɗauke ta da wani marin. Zan kuma na ji an riƙe min hannu, tun ido na ya kawo ruwa amma na matse su na hana su fitowa. Sai ya fara faɗa, "Ke lafiyar ki? Me yar mutane ta miki da zaki ta dukan ta haka? Mutunci na zaki zubar a titi?" Na dube shi raina a jagula na ce, "Me ta min? Me ta min kake tambaya?" Na gyara mayafi na yana faɗin, "Ta tura duk wanda ya tsaya mata a faɗin ƙasar nan ya rama mata." Ta bare baki na watsa mata kafirin kallo, na ja tsaki zan yi gaba kawai sai gani yarinya ta makale a ƙirjin shi, hannu dafe da kunci tana shashsheka. Ban bi ta kansu ba, ne gaba kawai abina, na tattara yara ne gaba. Inda suka yi ta turjewa su da abbansu za su tafi, ban saurara musu ba. Na tare na fim na faɗa mishi inda zai kai mu, ya ja muka yi gaba. Sai haɗiyar zuciya nake, wani irin kunci da bakin ciki sun tokare min ƙirji, na rasa me ya dace in yi tunani akai. Sau a lokacin ji ne na tsani Jabir, bana ma son ganin fuskar shi. Ban taɓa yaji ba, ban kuma taɓa kai ƙara ba. Kowace matsala ina ƙoƙarin yin solving ɗinta a ɗakina, shi yasa ya babu wanda ya san sirri na. Amma a yau bana jin zan iya kwana waje ɗaya da Jabir. Sanda mahaifinmu ya rasu aka raba mana gado, na samu two plate house da kuɗi masu yawa. A lokacin na siya gold na ajiye wa Aira, na kuma siya wa su Nef filaye manya, kowa ɗaya ɗaya. Gidajen kuma na saka yan haya a ciki, ɗaya ɗaya ne a rufe. Na sa haya a ɗaya, ɗayan kuma a rufe. Ina buƙatar space, ina son ilai lallai Jabir ya tabbatar da rana ta a cikin rayuwar shi, don haka dole zan bashi hutu. Har ma a daidaita ya iso da mu, na ce ya jira zai kai ni wani gun sai an haɗa mishi kuɗin shi. Yaran suka sauko. Nenok mai gadi ya leƙo, ganin ni ce ne sauri ya buɗe ƙaramar ƙofa muka shiga. Yana ta mana barka da dawowa. Tun a falo na ce wa yaran kowa ya haɗo kayan shi set biyar biyar da duk abin da suka san za su buƙata. Za su fara min tambayoyi, na haye wata sama na ƙyale su ganin ba fuska ko kowa ya nufi cikin ɗakin shi. Ban ɓata lokaci ba, ni ma na haɗa abin da na san zan yi amfani da shi na sako, su ma duk sun fito sai kumbura kumbura suke yi. Ban bi ta kansu ba, na ja trolley ne gaba suka biyo bayana. Mai gadi na tambayar Hajiya lafiya, ban ce mai komai ba, sai Aira ce ta bashi amsa da cewa Umma unguwa za ta je, mu gida Hajiya za ta kai mu. Ban ma saurari abin da mai gadi ke faɗa ba, na fice abina. Suna unguwar da gidana yake na faɗa mishi. Bayan sun shigo muka ɗauki hanya, na zaro wayanta daga cikin jakata na kashe daga baki ɗaya, ɗan jingina kaina jikin NAPEP ɗin ina lumshe idanuna. To a ɓangaren Jabir kam sai da Zubu ta ɓace daga ganin shi ya ankare da Hibba da ke ta wani shigewa jikin shi, ya tunkuɗa ta yana watsa mata wani mugun kallo. Ta yi saurin sadda kai ƙasa tana matse yatsunta. Murya sama ya ce, "Dama baki da tarbiya, a titi a bainar jama'a kuma gaban matata zaki rungume ni? Mutunci na zaki zubar ko me daga cewa ina son ki?" Ta ɗago a tsiwace tana faɗin, "Au, haka zaka faɗa? A gaban ka fa matarka ta faffalla min mari, baka ce komai ba, sannan kuma ka tsaya kana min shouting akai?" Ya zaro ido yana nuna kanshi, murya a tsatsaye yake faɗin, "Ke ni ke faɗa ina miki shouting? Dama baki da kunya?" Ta murguɗa baki ta ce, "Da matarka ne kake wallahi solo biyu wannan, ko auren ka ne bana jin zan tabbatar da cewa na auri mijin ƙwarai." Ai bata ƙarasa ba ya ɗauke ta da marin gefen ido, ta tsalle ta baya tana mishi ihu. Kururuwar ta jawo hankalin mutane, aka fara riƙe shi ana bashi haƙuri. Bakin ciki bai bar shi yayi magana ba, ya fuske jikin shi ya fice daga restaurant ɗin a fusace. Ai tana gani ya fice ta kwashi mayafi da jakarta ta bi shi a baya. Yana buɗe mota ya shiga, tana buɗe gefen shi ita ma ta shiga. Ya juya a matuƙar fusace zai fara fatattaka ta maza ta makalkale shi ta cikuikuye shi a jikin shi. Faɗi yake, "Ke wai ke da ƙiƙiyar ina ce wai? Sake na ce miki." Ai sai ta ƙara shigewa jikin shi tana faɗin, "Wallahi ni kam an ƙi a fita ɗin." Wannan kenan.
Tun jiya take kiran wayar Fatiha ɗin, sai dai shiru har safiyar yau babu ko miss call daga Fatiha. Da gangan ta kiranta, ita zaune take lokacin hankalin ta kwance tana ta chatting ɗinta. Tana ta duba number ɗin Fatiha ko za ta ga online, nan ma shiru. Ta yi murmushi a fili ta furta, ko ciwon so ya kai ta a ƙasa ne? Sai kuma ta kashe datan ta ta tsirawa guri ɗaya idanu, tabbas tana buƙatar ci daga Fatiha. Dan ta tabbatar da aikin ta yayi kyawu, da sauri ta miƙe daga doguwar ma doguwar riga ce a jikinta, mayafi kawai ta ɗora a kai, ta ɗauki jakarta ta fice. Ko mahaifiyarta da ke ɗaki ba ta yi wa sallama ba. Da yake gidansu a bakin layi yake, tana fitowa ta tare Napep ta faɗa mishi inda zai kai ta. Tafiyar mintuna 7 ta kawo su har ƙofar gidansu Fatiha, ta bashi kuɗin shi ta fice. Ta ɗan saurara tana shawarar shiga cikin gida, da ƙyar dai ta yi shahadar kutsa kai ta tura gate ɗin ta ɗan leƙa, sai kuma ta ƙarasa shiga ga baki ɗaya. Da mahaifiyar Fatiha ta fara cin karo a tsakar gida tana gyara alayyahu, da sauri ta durƙusa tana gaida mahaifiyar Fatiha. Fuska ba walwala maman Fatiha ta amsa, ta nuna mata ciki, ta ce mata tana ciki ba ta jin daɗi, ko za ki koma sai ta ɗan warware. Baƙin ciki ya ƙume mamma, amma me nema? Ta ƙara sunkuyar da kai kamar wata saniya ta ce, iya dama unguwar na zo gidan yayar mamana, to zan wuce, shi na ce bari biyo in gaida ku. Maman Fatiha na jinjina kai ta ce, ai kam kin kyauta, Allah ya ba da ladan zumunci, ki gaida babar taki. Amma dai ta ga ƙoshi, amma kuma ana niyyar a saka ta yin kwanan yunwa, ta ƙara ƙasa da kai tana faɗin, insha Allah za ta ji, bari ɗan jira kaɗan, idan ta farka sai in gaida ita da jiki ko. Ta nemi gefen maman Fatiha ta zauna, ta ɗauki alayyahun ta fara tsinka. Ita ma maman Fatiha bata ko kuma kallon inda take din ba, tana tsinka alayyahun ta tana burgar ido a dabarance dai tana neman dalilin da za ta jajibo da zai sa ta afka cikin main falo inda a nan cikin ɗakin Fatihar yake. Wannan kenan. To da gangan wannan Iblis yayi yarinyar ta kane ne Jabir bawan Allah sai kakkaucewa yake, dan ma a mota ne abin ku ga mai saurin buƙatuwa da mace. Duk ta ɗaga mishi hankali, yana ta kakkaucewa yana tura ta, so yake samu ya bambare ta daga jikin shi, amma sai fuskar shi take kawo mahari tana niyyar haɗe bakin su waje ɗaya. Sai faɗi yake, ƙarya yake wallahi ba za ki zama min da mutunci ba. Tun ta kayanta za ta zoge zariyar wandon shi, ya hantsinar da ita gefe, ya samu ya buɗe gefen shi. Sai da ya ɗan natsu sannan ya zaga gefen ta ya buɗe, suka haɗu. Suka haɗa idanu, ta wani mishi farar da idanu tana kaɗa gira. Ya dafe wandon shi yana faɗin, subhanallahi. Fito dan malafar ubangi tunda motar ba ta tsohon ki bace ba. Dariya ta ƙyalƙyale da ita tana mishi far da idanu ta ce, wasa kake ji, wallahi babu inda zan je, ina nan tare da kai. Idan zaro ido yana dan fara ya fara fusata ya ce, ban gane kina nan tare da ni ba. Na faɗa miki ina buƙatar ki ne. Kin ga kar mu kai ga inda ba a so, ki fito wallahi kafin in tattaro ki in zubar da ke a titin nan mota ta fita ta kanki. Kada ki cinyarta tana gatsa na baki tana faɗin, ka shigo mu wuce, haba ka buɗe motan ka shigo mana, ka bari sai sauro yana shigowa, ko ba a nan ciki za mu kwana ba. Dan gaskiya bana jure zama wuri idan da sauro. Ya dafe kai dunkule hannu kamar zai kai mata naushi, kuma sai ya fasa, yana ta cika baki da iska yana fesarwa ya ce, wai shin ni kanin ubanki ne? Ah, yau na ga jaraba, zo ki fice min tun ina iya control din kaina, wallahi in ba da mutunci ni ba dan iska ba ne ba, je ki sami irin ki tambaɗaɗɗe. Ta ne baki tana faɗin, oh darling, sauran nan fa zai gasara maka ni, na gaji wallahi, karfa min ƙofar nan ka zagayo ka dan sosa min bayana. Ya girgiza kai, shi ma fara shakkar lafiyar yarinyar nan, anya kanta ɗaya kuwa. Idan waiga gefen hagun shi madoki yake nema da alamu sai mata hauka za ta shiga taitayinta. Zai juya kenan ya hangi wani katako irin sauran rafta ɗin nan, haka ya ji an riko shi, ya juya a fusace. Baby zan ci, ta faɗa tana mai nuna masa wani mai apple da ya tsaya wani na siya, tana kuma tale baki wai ta nan shagwababbiya. Haka sai ta mishi kyau ya dan fara kare mata kallo, yana ta tale dan matsalin bakin nan daidai kiss. Ya saki baki yana kare bakin ta kallo, ya ji ta kuma faɗin, baby zan ci fa, kar ya wuce. Tana dan didda kafar tata, sai lokacin ya ankare fuske kafar shi yana watsa mata wata muguwa harara. Ya ja tsaki ya ce, sai ki ci kanki ai mayyar banza na tatta. Ni na taɓa ganin irin wannan jarabar haka. Ta kuma yin kunnen uwar shegu da shi, dan kwanta da kanta a cikin set ɗin motar tana dan susa kunnen da tace, haka wani saurayi na ya taɓa cewa wai da mun kwana ɗaki ɗaya a gado ɗaya. Ana dai ta harka ka gane, ya ga nisan ban gaji ba na ma fi shi kuzari. Shine ya ce min amma da ke dai jarababbiya ce ko? To kai ma gashi yau ka faɗa tun kafin ma mu gwada ƙarfi. Ko ya aka yi maka gane ni ban sani ba. Ya walo ido murya na ɗan rawa ce, wai kina nufin ke karuwa ce? Ta ɗan murmusa sannan ta ce, mai lasisi ma kuwa, kaga har an buga min stamp. Ta ƙarasa faɗa tana niyyar ɗaga rigarta ta nuna mishi cinyarta. Ya doke hannunta a kyamace, saka hannu ya fusgo ta waje ya jefar a ƙasa ya kakkaɓe hannun shi. Bayan ya jefa mata a jakarta ya ce, Allah ya isa haɗuwa ta da ke, Allah kuma ya shirye ki idan kina da rabo. Da sauri gudun kar ta kuma shigowa mota ya sauri ya shige ta ɓangaren ta ya koma driver seat. Bayan ya datse ƙofar da saka lock ya fuzgi mota a guje ya barta a nan.
Yana gudu yana istighfar yana rufe hannu, sai girgiza kai yake. Wai shi Jabir shine ya haɗa karu, ya haɗa jiki da karuwa? Ya ɗan rintsa ido. Wai mai ma ya shiga kan shi ne haka? Shi yarinyar san bata mishi ba, bata mishi kama da karo ba. Inda ta karɓe shi tana ta wani sissin ne kai, ashe kura ce da fatar akuya. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.